Malam, tambaya ta ita ce akan ɗaukan hoto ne na kyamara mai motsi da mara motsi, wato bidiyo da kuma photos. Ya ji ana cewa haramun ne, shi yasa yake neman gaskiyar wannan bayani a wurin malam. Allah ya kare mana malaminmu. Daga Hassan Muhammad Adeni, Nijar, Yamai.
Wannan daga Nijar ne ma kenan, wannan makwabtanmu kenan. Tambaya akan hoto matsala ce khilafiyya. Magana akan bidiyo matsala ne khilafiyya. Zane da hannu na abu mai rai koma bayan fulawa matsala ce khilafiyya. Ala ayi halin, in na ce khilafiyya, ina nufin magabatanmu sun ƙara wa juna ilimi a kai, ko kuma malamai 'yan zamani sun ƙara wa juna ilimi a kai. Bari na ba da kaɗan daga cikin hujjojin waɗanda suke ga haramun ne da wanda suke iya ga halal ne. Kowa yana iya yi wa kansa hukunci, kuma zan yi a taƙaice saboda yanayi na lokaci. Daga cikin malaman da suke iya ga haramcin bidiyo da audio, a bidiyo da kuma hoto da ke tsaye, wani lokaci kuma wasu daga cikin su yi tawakkufi akan wani ɓangare, wani ɓangare kuma su haramtar da shi. Akwai irin Sheikh Muhammad Aliyu Sabuni mai tafsiri, akwai irin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah cikin Adabuz Zifaf nasa a shafi na 38. Akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai a cikin jerin fatawoyinsa na Nurun Alad Darb, musamman a volume na 3, yayi maganganu da yawa akan foto. Amma wannan tambayar na da alaka kamar da shafi na 110 zuwa 111. Waɗannan su sun tafi ne da makamantansu akan cewa na farko, sassaka abu da ice a yi mutum haramun ne, wanda kusan jumhur gaba ɗaya ma kusan akan haka suka tafi, in ba dole ya kama ba. Na biyu, bidiyo da ake ɗauka kamar irin wannan da ake recording, a cikinsu akwai wanda suke ga shi ma haramun ne, za mu yi magana a kai. Da ɗaukan hoto da suke ga haramun ne, ba sa halattarwa sai a babin larura, kamar ya zama ko wani passport ne na tafiya da mutum zai na fita ƙasar waje, ko admission zai applying a jami'a, ko driver's license, ko wani resident permit da ake ba wa mutum a wata ƙasa. Irin waɗannan ababen sai suka toge su. A ɓangare na bidiyo, a wani lokaci Bin Baz rahimahullah kan ce a bashi shi yafi, amma akwai ɗaya daga cikin fatawarsa da ya tawakkufi. Amma idan muka duba wannan volume na 3, shafi na 110 zuwa 11, za mu ga maganganu a kai. Babban dalilin da suka riƙe su na halattarwa shine sun dogara da hadisai da dama da suka zo a Bukhari da Muslim, musamman a cikin Sahihu Muslim. Idan muka duba daga hadisi na 2108 zuwa na 2109 zuwa na 2110 da 211, waɗannan hadisai ɗin kaman guda huɗu zuwa abin da ya haura haka, mafi kankanta hudun, da suke bayani akan Allah ya tsine wa masu taswiri, ko kuma waɗanda suke taswiri za a ce ku hura wa abin da kuka halitta, ba za su iya hura musu rai ba, ko kuma wanda suke tafiya suke halitta halitta irin ta Allah, in sun isa su yi kaza da kaza. Irin waɗannan hadisai da ke kawo narkon azaba, su sai suka tafi akan cewa ai taswiri na hoto da ake iya ɗauka da kamera ƙyad ya shiga ciki, bidiyo ya shiga ciki. Waɗanda suka yi wannan fatawa ɗin, zamani wani lokaci yakan ƙara wa malamai fahimta na technology. Akwai lokacin da malamai a duniya sun yi fatawan hatta satellite station a gida haramun ne. Lokacin muna matasa, amma tun a lokacin har ga Allah karatunmu bai kai mu musu musu ba, mun yi shiru. Amma mun tabbatar zamani zai iya canjawa da wannan fatawa, ko da mutum bai janye ta ba, za ta zama fatawa ce da ta yi expiring ita da kanta. Yau akwai stations da ake koyan addini, akwai wanda ake awa 24 ana karantar da Qur'ani. In ka haramtar da satellite station, ka haramta wani wannan. Ana sallan haramin Makka da Madina, kana iya gani a satellite. Ana iya yin sallah a Jami'ul Azhar, kana iya ganinta a satellite ana yi, kana iya ganinta a social media ana yi live.
Kana iya jin fatawoyi a cikin Alhuda, kana iya bin TV irin su Ikira'a, kana iya bin irin su Peace TV ka koyi addini. A Najeriya muna da su da dama, ga irin su Sunna TV, ga irin su Wisal, ga irin su Africa TV, ga irin su Manara, ga irin su Irshad da dama. Wasu suna zaune a gida, ta nan suke koyan addini. Idan ka haramtar da wannan, wace hanya suke da shi? So kaga waɗannan irin fatoyi na kwata na haramtar da satellite, za ka ga a yanzu ba a cika maimaita su ba. Don me? Don zamani yakan canja tunanin mutane, musamman abin da ake ɗaukowa ba nassi ne kai tsaye magana ba, ana ɗauko nassi ne a yi ijtihadi a ɗora akan wata matsala. To irin waɗannan al'amura iya da matuƙar muhimmanci mu kiyaye su. Waɗanda suke da fahimtar halasci na kaman ɗaukan hoto ko bidiyo, su ma akwai su a ciki. Daga ciki akwai kaman Sheikh Muhammad Ali Sayis, akwai Sheikh Muhammad Al-Mu'iti, akwai Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin rahimahumullah. Irin waɗannan manyan malamai da wasu makamantansu kuma suna da fahimtan ana iya haramtar da wanda aka ko sassaka hoton mutum ya zama gunki, amma abin da aka ɗauka da kamera na foto, ko a ce photography ko videography ko na video, suna ga wannan bai shiga cikin hadisan da ake magana ba. Na farko dalilinsu shine cewa a wancan zamanin babu irin na'urar kamera ɗin. Abin da aka sani a zamanin da shari'a take magana kai su ne masu sassaƙa gumaka suna kwaikwayon mutane. Dalilinsu na biyu shine ba ka iya aiki da kalmar taswiri sai dai in ya zama kana iya determining na form of the creation, sai kana iya tsara. Yanzu misali, wanda zai sassaka ko zai zana da fenti yana iya yin arama da hannu uku ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yi da huɗu ko ba zai iya yi ba? Zai iya yi. Zai iya yin arama dogo ko gajere ko ba zai iya yi ba? Duk waɗannan zai iya yi. Zai iya yin sa hatta da ido hudun yana sassaƙawa. Amma mai ɗaukan hoto kawai ya yi ƙyat, zai iya yin ka da hannu huɗu ko da ƙafa huɗu ko da ido huɗu haka kawai dan ya danna? Ba zai ba. Sai suka ce asalin taswiri sai ga mutumin da yake iya fitar da form na creation, yake fitar da shaklin, ya ce bari kan ya yi tsawo, wuya ya kaza, bari na mar hannu uku ko huɗu, bari na yi shi mummuna ko kyakkyawa. Amma suka ce mai aiki da kamera ya yi video ko audio, abin da Allah ya halitta ne kawai yake ɗaukansa, ba wai wani abu ya yi ba, bai canja halitta ta Allah ba, a'a, kuma bai kwaikwaya ba, abin da Allah ya yi ne kawai ɗauki hotonsa. Sai suka ce a nan bai zama taswiri. Sai suka ba da misali kamar da ayoyi biyu a ƙur'ani na cewa duk inda Allah ya kira taswiri sai kaga akwai alaman an fitar da yanayin halitta ake kiran abu taswiri, kamar yadda Allah ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi yake halitta ku a mahaifa yadda ya so. Kaga sai suka ce in baka iya determining form of the creation, ba zai zama ya zama taswiri ba, don kaifa ya sha, kamar yadda yake a nan Ali Imrana aya ta 6, ko kuma wasawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihil masir, zai zama Tagabun kenan, aya ta 3 kenan. Kaga sai ce wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Kaga kenan sanda Allah ya kyautata halitta din. A nan wurin sai suka ce dukkan mutumin da ya zama abin da ya yi baya iya canja halitta, kawai abin da Allah ya ne kawai aka ɗauki surar, bai zama an yi taswiri ba. Asalin taswiri sai ya zo da determining na form of the creation. Amma sai suka ce in ba buƙata mutum ya bari, in yana da buƙata ya yi. Babbar inda matsala take ciki da wani lokaci ake samun rudani shine wasu daga cikin almajirai sai a halattar da bidiyo kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsala take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka, komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi babin su duk kaɗai ne. In ka ɗauki fatawan halasci, duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci, sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In kai ƙyat, Image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat, image ɗaya, image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography da aka yi, sai ya zama in kana video ka danna, a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne a video. So image ɗin hoton ne aka yi shi da yawa, sai zama yana manne da juna, continuation, sai zama yana nuna motsin mutum. So kenan ya mafi yawa. Abinda mai hoto zai maka ƙyat ɗaya a second ɗaya ɗauki hoto ɗaya, mai video camera in yi second 1 zuwa 2 ya maka guda 24. Sannan na biyu, stages na hoto da ake yi yawanci akwai kaman composition, akwai framing, akwai lightning, sannan kuma akwai coloring. Waɗannan su ne irin stages na hoto. So dukkaninsu akwai a camera na video. In addition to wannan ma, video camera na da animation, tana da motion, tana da realization wanda ba a samu a photography. Kaga ita advancement ne ma na hoton, wanda in hatsarin ne za a jingina, to na video din ma yafi. Amma har ga Allah, ni abin da na fi zaɓa wa kaina shine da video da hoto duka dan an ɗauka da buƙata ba haramun ba ne. Wannan shine abin da na fi nutsuwa da shi. In za a ɗauka ba haramun ba ne, inda buƙata sai a, in ba buƙata sai a bari. Yawwa, wanda kuma ya zo ya ce shi haramun ne, duka biyu ya haramtar, ba zai ba, kuma ba da matsala da shi, saboda ni da shi kowa Allah ya wajabta masa ne ya bauta masa gwargwadon yadda ya fahimta na addini. Abinda na sani da shi zan ba da hujja gaba ga Allah. Ba zan je filin kiyama ya kira ni na zo na kare shi ba. Shi ma abin da ya fahimta da shi zai ba da hujja. Ba zai kira ni ba, zan kira shi ya kare ni ba. So kowa yakan bauta wa Allah da abin da ya fahimta ne. Fahimtar Isa Ali Ibrahim Pantami shine cewa dukkanin su halal ne inda buƙata. Babu wani damuwa a ciki. Buƙatar ba sai passport ba, kuma bai zama taswiri a fahimta ta, don baya determining form na creation. Shi yasa kake ga in an zo za a ɗauki hoto da ni, bana cewa a'a, sai in ɗan gyara, sai in ce bismillah. Na san da dama cikin 'yan uwanmu da muke karantarwa, Allah ya musu albarka, akwai wanda sun ɗauki zafin haramcin shekara 25, 30, amma duka yawanci da dama sun dawo saboda sun fahimta. Ɗaya ma da kansa ya taɓa samu na lafiya, ya ce da tuna time da na ɗauki zafi, sai kake ce mini lokaci zai sa ka canja fata. Wannan na gaya masa, shi da kansa ya zo yake tunatar da ni, kuma babban mai karantar da addini ne, masanin shari'ar Musulunci ne sosai da muke ji da shi a ƙasar. Allah ya yi wa iliminsa albarka da kuma iliminmu gaba ɗaya. So da haka ni ba da fahimta, amma wanda yake da fahimta ba da matsala da shi. In an zo za a yi, shi sai ya gudu, mu sai mu tsaya a yi. Insha Allah mu ba ma guduwa. In za a yi bidiyo za mu tsaya, in za a yi hoto duka babu damuwa, insha Allah ta'ala. Allah shi sa mu wanye lafiya.